Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ci gaba da karatun Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Za mu fara da kira ga 'yan uwa akan muhimmancin tsawaita addu'a da tsanantawa akan al'amuran da suke tasowa, musamman saɓanin fahimta da ya shiga tsakanin hukumomi a wannan yanki namu saboda wani suka faru a Nijar. Kamar yadda aka sani, an shiga maganar malamai sun je, na gajiya shugabanninmu su Khalifan Kadiriya da su Sheikh Balalau da su Professor Salisu Shehu da sauransu, su Malam Masu Sokoto sun je su yi magana da shugabannin Nijar. Bayan zuwa mu, ana ta ƙoƙari a samu hanyar kusantarwa yadda za a zauna a tattauna a warware duk wata fahimta, duk wani rashin fahimta ta hanyar lumana. Abin da ya kamata al'umma su yi a nan shine addu'a, Allah Ubangiji ya ba wa shugabanni hikima da basira yadda za a samu mafita ba tare da wani abin da zai kawo saɓani ko tashin hankali ko ya ɓata zumuncin da yake tsakanin al'ummarmu da al'ummar Nijar ba. Kuma tabbas dai Allah ya kiyaye ko ya kaɗe wata fitina da za ta kawo wani amfani da ƙarfi tsakaninmu da su. Ƙasa ce wacce tun da muke ba mu taɓa samun saɓani da su ba, kuma 'yan uwa ne da mu da su. Muna kyakkyawan fata da yardar Allah, Allah zai kare wannan, amma ai addu'a kuma duk waɗanda suke da hanyar da za su sa baki ko su taimaka, 'yan siyasa ne, masu sarauta ne, malamai ne, 'yan kasuwa ne, da mu'amala da 'yan uwanmu na can, a yi ƙoƙari da mu da su mu tabbatar cewa abin da muka yi, duk maganar da muka yi, magana ce za ta ƙara kawo fahimta da kwanciyar hankali, ba abin da zai kawo tashin hankali da sabanin fahimta ba. Allah ya ba wa ƙasashen mu zaman lafiya, kuma Allah ya kaɗe dukkanin fitina. Allah ya tsare.